Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan karatun namu na gaba dama. In ba ku manta ba, mun ce za mu kawo muku kowace tauraro da mazauninta. Ita dai Kausaji tana zaune ne a gidan ɗaya a bisa taskini na zannati, nan ne kuma gidan rayuwa a bisa taskini na zannati. Lahika ita kuma tana gidan biyu ne, nan ne gidan dukiya a bisa taskini na zannati na da'ira. Idan ka kalla za ka ga Rayya muka sa a gidan uku, ita ce gida na uku a bisa taskini na zannati, nan ne gidan 'yan uwa da harkoki. Idan ka kalla za ka ga mun sa Bayaza a gidan huɗu, nan ne gida na iyaye da gidaje a bisa taskini na zannati. Idan ka kalla za ka ga mun sa Naƙiya a gidan biyar, ita ce gidan 'ya'yaye a bisa taskini na da'ira na zannati. Shi ko Sa'ili yana gidan shida ne, nan ne gidan ciwo da damuwa a bisa taskini irin na zannati na da'ira. Hummara za ka ganta a gidan bakwai muka ɗaura ta, ita ce gidan aure da ɗan harkoki a bisa taskini irin na zannati na da'ira. Inkisu yana gidan takwas, shine gidan mutuwa, haufi, tsoro a bisa taskini na da'ira na zannati. Nasarar Kariji yana gidan tara, nan ne gidan tafiya da nasara. Idan ka kula bisa taskini nake gaya ma na zannati. Iskafi yana gidan 10, nan ne gidan mulki, gidan izza, amma fa a bisa taskini irin na zannati. Ijtima'i ita ce gidan tsammani da abokantaka, irin zato da tsammani da abokantaka a bisa taskini na zannati. Nasarar Dakili nan ne gidan 12. Idan ka kalla za ka ga Nasarar Dakili muka ajiye gidan maƙiya a bisa taskini na zannati. Ɗariki tana gidan 13, nan ne gidan mai tambaya da gidan aikinsa a bisa taskini na zannati. Idan ka kalla za ka ga ƙali Kariji a 14, nan ne gidan hani da kuma gidan abin tambaya a bisa taskini na zannati. Jama'a tana 15, nan ne gidan mizani, sannan kuma shine dai a bisa taskini na zannati. Idan ka kalla ƙali Dakili shine a wajen gari, ma'ana gidan 16 a bisa taskini na zannati, nan ne ƙarken hukunci. Jama'a, ku rinƙa bibiyan mu, ku dinga danna mana subscribe, a nan ne za mu gane kuna tare da mu. Idan kuka danna mana subscribe, nan ne za mu ji daɗin kawo muku sauran karatun. Sannan ku danna ƙararrawa sabida ku dinga ganewa lokacin da muka sa sabon karatu.